Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ma ga ɗan takaitaccen bayani da zan yi dangane da amma da ama da imma. Man farqu bainahum, menene bambanci a tsakanin su ukun nan, ama da amma da imma? To, na farko amma. Za mu ɗauki wato ainihin amma. Ita amma wato ainihin harafi ce ta sharaɗi, wa hiya harfu shart mabniyin ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Amma harafi ce ta sharaɗi wacce take mabniya ce ala sukun, ba ta da muhalli a cikin i'rabi. Wa jawabuha muqtarin ko kuma muqtarinin bifa, jawabinta yana haɗe da fa'un ne. Misali, fa'ammal yatima fala taqhar. Wannan a nan gurin shine misalin amma. A nan ita harafi ce ta sharaɗi, mabniya ce ala sukun la mahalla laha min al-i'rab. Misalin ta fa'ammal yatima fala taqhar. Sai kuma ta biyu, amma. Amma harafi ce littanbih, wa hiya harfun munabbi', harafi ce ta tambihi, mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Ita ma ba ta da muhalli a i'rab, saboda ba ta sa jarra, ba ta sa kasra, ba afwan, ba ta sa jarra, ba ta sa fataha, ba ta sauya dukkanin wato ainihin alamomin i'rabi. Don haka ita la mahalla laha min al-i'rab, jamida ce. Misalinta, amma wallahi la akramannaka. Nan ina ce maka amma wallahi, ina tunatar da kai ne, ina ma tambihi ne, zan karrama ka. Amma wallahi la akramannaka. Wannan shine misalin amma. Ita mabniya ce ala sukun, kuma harafi ce ta me? Ta tambihi, la mahalla laha min al-i'rab. Sai kuma imma. Imma harafi ce littafsil, tana yin tafsili ne, ita tana rarrabe abubuwa ne, ma'ana tana ma tafsili, ma'ana tana rarrabe ma abubuwa, ta fito ma da su ƙarara. Wa hiya mabniyatun ala sukun la mahalla laha min al-i'rab. Ita ma mabniya ce akan sukuni da'iman, kuma ba ta da muhalli a i'rabi. Misalinta, inna khalaqnakum, afwan, wannan ayar kaga ayar ta kwanta mu, wanda a cikinta Allah ta'ala yake cewa imma shakiran wa imma kafura. Na dan manta ayar farkonta, afwan, saboda Qur'ani kafi gwani. Kaga ayat na dan kwanta muku, ya salam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ya salam, ya salam. Kaga ayat ta kwanta muku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To almuhim, imma shakiran wa imma kafura. Wannan imma din tana ma tafsili ne, tana ma tafsili ne na wato ainihin abin da zai biyo bayanta.
Don haka ita harafi ce, harfun ce littafsir, mabniyatun ala sukun, la mahalla lahu min al-i'rab. Ita ma ba ta da muhalli a i'rabi. Wannan shine takaitaccen bayani dangane da waɗannan harufa ƙwara uku masu kamanceceniya da juna, wanda da yawa daga cikin ɗalibai muke da ɗan matsala da su wajen fahimtar ma'anarsu da aikinsu. Amma harafi ce wato ainihin lishart, wanda ita kuma take haɗe, take gwame, muktarnatun bilfa, sai aka ce fa ammal yatima, misali fa ammal yatima fala taqhar. Ita kuma amma littambihi ce, amma wallahi la akramannaka. Ita kuma imma littafsil ne, imma shakiran wa imma kafura. To waɗannan shine bambancin waɗannan harufa ƙwara uku. Allah ta'ala ya datar da mu. Kuma lalle wannan ayar ta kwanta mun, nayi mamaki ƙwarai da gaske. To amma dai haka Allah ta'ala ya nufa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.